وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki a cikin garin Kano, a wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis, yau 20 ga watan Jumadal Ula, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1439, wanda kuma yake daidai da 7 ga watan 2 miladiya ta 2018. A wannan majalisi da muke karatu a cikin littafin Alwabilu Sayyib wa Rafi'ul Kalim Tayyib, wallafar mashhurin malamin nan al-Imam Muhammad ibn Abi Bakar ibn Qayyim al-Jawziya rahimahullahu ta'ala. A wannan shine darasinmu na 79 a cikin wannan littafi, kuma har yanzu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yana cikin bayani akan azkarun nau, abinda ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama na zikiri na ambatan Allah da mutum yake yi kafin ya kwanta bacci. To shine yake cewa wa qad taqaddama hadithu Ali wa wasiyatu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama lahu wa li Fatimah radiyallahu ta'ala anhuma an yusabbiha idha akhadha madaji'ahuma lin-nawm 33 ويحمدا 33 ويكبر 34، وقال هو خير لكما من خادم. وانا حديثي ne tabbatacce ya gabata, Imam al-Bukhari ya fitar da shi da Imam Muslim, hadisin da Nana Fatima radiyallahu ta'ala anha ta kai kokenta wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallama, tana faɗa masa irin wahalar da take sha wajen aikace-aikacen gida, da har hannayenta suna yin kanta saboda niƙa da sauran ayyuka na gida. Saboda haka ta ji cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama an kawo masa wasu bayi, ciki har da mata, ta tafi neman wacce za ta taya ta aiki, wato 'yar aiki da za ta taya ta aikace-aikacen gida, cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya taimaka musu ya ba su wacce za ta taya ta aikace-aikace a gida. Da ta je bata sami Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba a gida, ta samu Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, ta gaya mata buƙatar da ta kawo ta. Nana Aisha ta yi mata alkawarin sanarwa da Annabi sallallahu alaihi wa sallama buƙatar ta idan ya dawo. A wata ruwayar ta samu Ummu Salama radiyallahu ta'ala anha, ta gaya mata wannan buƙata ta. A wata ruwayar ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta gaya masa. To tana yiwa ta ga Aisha kuma ta ga Hafs, Ummu Salama, sannan kuma daga baya ta samu ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma suka faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ga Nana Fatima ta zo, ga kuma buƙatarta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je ya same ta a gida, da ita da Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, har ma sun shirya za su kwanta. Ya same su, ya shiga inda suke, ya zauna tsakaninsu. Shine yake faɗa masa cewa ya ji labarin ta je tana tambayar a taimaka mata da 'yar aiki. To shine yake ce musu, ba zan nuna muku abin da ya fi wannan ba? Ala adullukuma ala ma huwa khairun min khadim, ba na sanar da ku abin da ya fi abin da kika je nema ba, wato 'yar aiki. Shine suka ce bala. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to idan kun zo kwanciya ku yi tasbihi, wato ku ce subhanallahi subhanallahi sau 33, sannan ku ce alhamdulillah, wato ku yi tahmidi shi ma 33, sannan ku yi kabbara 34. Ya ce wa qala huwa khairun lakuma min khadim, wannan ya fi 'yar aiki da kuke nema. Wannan shi yake nuna cewa yana daga cikin azkar na kwanciya. Idan mutum ya zo kwanciya ya yi wannan, ya yi tasbihi sau 33, ya yi hamdala alhamdulillah alhamdulillah sau 33, sannan ya yi kabbara Allahu akbar Allahu akbar sau 34. Wannan shine 100 cif. Idan ya haka sai ya kwanta.
Wannan ɗaya daga cikin abin da ake faɗa yayin kwanciya. A baya an faɗi wasu abubuwa da ake faɗa na Alƙur'ani ko kuma na addu'o'i, to wannan yana ɗaya daga ciki. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce da su: "Wa hadha wa huwa khairul lakum min khadim." Wannan ya fi muku abin da kuke nema na hadim. Wato suna neman, Fatima radiyallahu ta'ala anha tana neman wacce za ta taya ci aikace aikace, ta rage masa wasu wahalhalu da take ciki na ayyukan gida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nusar da ita abin da za ta faɗa na ambatan Allah, na zikiri yayin da ta zo kwanciya ita da mijinta, ya kuma gaya musu cewa wannan ya fi abin da suke nema. Wannan yana nuna cewa buƙatar da take, wato take nema na ta samu wacce za ta taimaka mata a cikin aiki, to za ta sami wannan tallafin daga Allah subhanahu wata'ala yayin da ta lizumci wannan zikiri. Wato za ta samu cikakken ƙoshin lafiya, za ta samu ƙarfin jiki da za ta yi aikace-aikacenta ba tare da ta ji buƙatuwa zuwa ga wani hadimi ba. Wato duk wasu aikace-aikace za ta yi su, kuma ta yi su ta gama lafiya da ƙarfin jikinta da nishaɗi da karsashi. Wato Allah subhanahu wataala zai bata wannan. To shi yasa a nan ya kawo mana maganar Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah. Ce qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah taqaddasa Allah ruhahu: balagana annahu man hafaza ala hadhihi al-kalimat lam ya'khudhu i'ya'un fima yu'anihi min shughlin wa ghayrihi. Wato mun samu labarin cewa wanda duk ya kiyaye waɗannan kalmomi, wato wannan tasbihi ko wannan zikiri, yana yin sa duk lokacin da ya zo kwanciya, lam ya'khudhu i'ya, ba zai samu gajiya ba, fi ma yu'anihi min shughul, cikin ayyukan da yake yi. Wato ba zai samu gajiya ba da mutuwar jiki da kasala a cikin ayyukansa, wa ghairihi, da sauran abubuwa da zai yi. Abu Wa'il Shaqiq ibn Salama ya tambayi Sayyidina Ali cewa shin ka kiyaye wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya maku ku riƙa yi lokacin bacci har a lokacin da ake yaƙin Siffin? Kusan yaƙin Siffin, wato yaƙin da ya kaure tsakanin mutanen Iraki ƙarƙashin jagorancin Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu da mutanen Sham ƙarƙashin jagorancin Sayyidina Muawiya radiyallahu ta'ala anhu. An yi wajen kwana 3 ana yaƙin, ba dare ba rana. To su ne yake tambaye sa a wannan daren yayayi, shine ce hatta a wannan daren sai ya karanta, sai da ya karanta waɗannan addu'a. Wato bai yi sakaci da ya karanta ta ba ko ya manta ko wani abu ya ɗauke masa hankali. Wannan shi yake nuna maka tsananin hirsin sahabbai, wato kwaɗayin su wajen su tabbaka sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin kowane rintsi, a cikin kowane hali, matuƙar dai za su iya yi to suna yi. Za ka ga cewa ɗaya daga cikin sahabbai yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai umarce shi da wani abu, to za ga ya kiyaye wannan abu, baya bari. Kamar Sayyidina Abdullahi dan Umar lokacin da ya yi mafarki, wato yake cewa mutane suna yin mafarki su zo su gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara musu mafarkinsu. Da yawa daga cikin sahabbai sun yi mafarki kuma Annabi ya fassara musu, kuma fassara ta zama mai daɗin ji. A ce za ka mutu kana riƙe da musulunci, kana riƙe da igiya mai mafi ƙarfi, kamar Jarir ibn Abdullahi bin Salam lokacin da ya mafarki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa haka. To sai abin Abdullahi dan Umar lokacin yana matashinsa yana kwana a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko aure bai yi ba, sai ya sha'awar shi ma in yayi bacci yayi mafarki ya zo ya samu Annabi ya gaya masa. Yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙa yi in an yi sallah asuba, kamar yadda Bukhari ya kawo a cikin Kitabut Ta'bir, hadisin Samura ibn Jundub, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan an yi sallah asuba yakan waigo ya ce wa sahabbansa, akwai wanda ya mafarki a cikin ku? Wato ya tambaye su in akwai wanda ya mafarki ya gaya masa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa fassarar mafarkinsa. To a cikin haka ne shi ma Abdullahi dan Umar yayi sha'awar a ce yayi mafarki ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya masa fassara domin ya ji irin abin da ake ji na daɗi, wataƙila fassara ta zama mai daɗi. To da ya tashi mafarki kawai sai mafarkin wasu mala'iku biyu sun zo sun kama shi sun nufi wutar jahannama da shi. Saboda haka kaga hankali zai tashi, ya tsorata, mala'ikun nan suna cewa kakka ji tsoro, kakka ji tsoro. To ya suka je da shi suka dawo, su abin da ya farka shine zo yake ga Annabi sallallahu alaihi wasallam gashi shi mafarkin da yi, amma mala'iku ya ga sun kama sun nufi wuta da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ni'mar rajulu Abdullah law kana yaqumu min al-layl. Ma dalla da mutum Abdullahi da a ce yana qiyamul layli, wato da a ce yana tashi ya sallah. To wannan abu Abu ne mai kyau, kamar ana yi masa isharar cewa ya riƙa ɗan tashi yana ƙiyamun lail ko yaya ne. To tun daga lokacin da Annabi ya gaya masa wannan har ya koma ga Allah bai taɓa fashi ba. Duk dare sai ya tashi yayi wannan ƙiyamun lail din. To wannan shine ɗabi'a da halin sahabbai. Anan suka sha bamban da dukkan wasu wanda suka zo bayan su. Su matuƙar suka ji wani abu na alkhairi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to sun riƙe shi kuma kenan, ba za su sake shi ba har su koma ga Allah. To shine Sayyidina Ali yake cewa hatta a Lailatul Siffin sai da ya karanta wannan addu'a, bai yadda ya tafi ya kwanta ko daren ya wuce ba tare da yayi wannan addu'a ba. To kuma a nan Ibnu Taymiyya yana nuna cewa ita wannan addu'a tana taimakawa ga mai yin ta wajen ya riƙa samun ƙarfi da abin nan karsashi a tare da shi. Wato da mutum zai nizimci wannan addu'a, to zai zama kullum yana tashi da karsashinsa, abin nan ba zai riƙa tashi ta kasala ba, domin Allah subhanahu wataala zai kawar masa da wannan daga, wato zai kawar da shedan daga sa masa irin wannan kasala din da mutuwar jiki. Sannan hadisin yana nuna mana cewa matan sahabbai su suke yi wa mazan su hidima a gida, su suke musu aikace-aikace, su suke musu girki, su suke musu sharar gida da sauran ayyuka wanda mace take yi a gidanta, namiji kuma ya tafi wajen nemo abinci ga iyalansa. Wannan shine abin da aka sani sunnar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sahabbansa. Duk mata su suke yin aikace-aikacen gida, abin da ya shafi abin nan ebo ruwa, abin da ya shafi niƙa da bawa dabbobi abinci da shara da girki, duk su suke yi. Saboda haka sabanin abin da wasu ke ƙoƙarin su ce ba haƙƙi ne ko kuma ba wajibi ba ne mace sai ta yi wa mijinta aiki a gida. Wannan da'awa ce mai muni ƙwarai da gaske. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su suka fi kowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairukum khairukum li ahlihi, wanda ya fi ku alkhairi wanda ya fi ku kyautatawa iyalansa. Da a ce haka baya cikin kyautatawa, to Annabi ba zai bar sahabbansa suna yi ba. Kuma ka duba Fatima radiyallahu ta'ala anha, akwai macen da ta kai ta daraja? Babu ita. To hannunta har maruru yake yi saboda aiki, har kanta yake yi saboda aiki. Amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama bai hau sai na da fada ba, ya ce kai yaya, ai ba an kai maka ita ir aiki ba, an kai mata ita a matsayin matar aure, ka nemo mata wacce za ta yi aiki. Shi karan kansa akwai waɗanda zai iya ba su kamar yadda aka sani, amma duk da haka ya fifita ya bar yarsa ta ci gaba da hidimta wa mijinta, ya koya mata wani abin da za ta samu kusanci da Allah idan ta riƙe shi. Bai nuna mata cewa a'a ke kake ƙara masa aiki ba, ai shi shine mijinki, shi ya kamata ya kawo miki abinci da faffe ki ci, ba sai kin tashi kin dafa ba. To amma sai ka samu wani lokaci hatta wasu daga cikin malamai suna irin wannan babatun, tare da cewa shi a gidansa ba haka ake masa ba. Shi da aka je ka samu matarsa aiki take masa, inda zai gama wannan babatun ya je gida ta ce ai yau ban girka abinci ba saboda na ji kana wa'azi ka ce, to da kaga tashin hankali. To amma kai baka yadda matarka ta kwanta ta yi bacci ka zo ka yi dafa mata abinci ko ka je ka so mata a restaurant ba, baka yadda da haka ba, amma kuma kana zuga matan wasu don su yi rigima da mazajensu. Sau haka wannan ba daidai ba ne. Za mu ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haka suka rayu da matansu ba. Ana tuna hadisin Asma bintu Umais, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gamu da ita ta ɗauko abincin da za ta kai wa dawakan Zubair ibn al-Awwam, hatta abincin dabbobi, hatta dawakan da suke gida su suke zuwa su samo musu abincin da su kai musu. Annabi ya ganta ta ɗauko abin a kanta. To kaga da a ce wani abu ne da ya saba wa doka, ya fasa wa shari'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tsawatar. To gashi wannan yarsa ce ma, amma duk da haka ya nuna mata ta ci gaba da hidimta wa mijinta. To haka ya kamata a ce malamai sun riƙa gaya wa mutane yadda za a samu zaman lafiya a gidaje, ba su riƙa zuga mata ba yadda za a samu rigingimu, a samu bore. Shi miji abin da aka wajabta masa ya tashi ya je ya nemo abin da zai ciyar da matarsa, ya nema mata halal, ya ciyar da ita, ya shayar da ita, ya tufatar da ita, kula da lafiyarta, kula da addininta. Wannan haƙƙi ne da Allah subhanahu wataala ya ɗora a wuyansa, wajibi ya tashi ya tsaya da wannan haƙƙi. Ita kuma ta taimaka masa a cikin ayyukan gida. Ba zai yiwu ba shi ya haɗa duka, a ce kullum za kafin ka fita kasuwa sai ka yi shara, ka yi wa yara wanka, ka ɗora abincin rana, ka yi waye sannan ka fita.
To kaga wannan ya saba fitra ma, ya saba tunani, so ba daidai ba ne. Wa fi sunan Abi Dawud an Hafsata ummi almu'minina radiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana idza arada an yarquda wada'a yadahu al-yumna tahta khaddihi al-ayman. Ya zo a cikin sunan Abi Dawud, littafin Abu Dawud as-Sunan, daga Hafsa ummul mu'minin, Hafsa yar Sayyidina Umar, uwar mu'minai, matar Annabi sallallahu alaihi wasallama radiyallahu anha, take cewa annan nabi sallallahu alaihi wasallama kana idza arada an yarquda, Annabi sallallahu alaihi wasallama in yazo zai kwanta, wada'a yadahu al-yumna tahta khaddihi al-ayman, sai ya sanya wato hannunsa na dama a ƙarƙashin kumcinsa na dama, wato sai ya kwanta a ta ɓangaren dama, ya sa hannunsa na dama ya fulo da shi. Sun mai ƙulu, sannan ya ce: Allahumma qini azabaka yawma tab'athu ibadaka, Allah ka tsare ni daga azabarka ranar da zaka tashi bayinka. Thalatha marratin, sau uku. Qala Tirmidhi, Tirmidhi ya ce hadithun hasan, hadisi ne hasan. Wannan hadisi Abu Dawud ya ruwaito shi da Nasa'i ya ruwaito shi a cikin As-Sunan al-Kubra, a cikin littafin Amalul Yawmi wal Layla. Haka da Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin littafinsa Al-Musnad, da kuma Abu Ya'la shi ma a cikin littafinsa Al-Musnad, At-Tabarani a cikin Kitabud Du'a, da kuma Al-Mu'jam al-Kabir, da wasu daga mai hadisi ne da malamai suka hassana shi, kamar Ibn Hajar ya hassana shi a cikin Nata'ijul Afkar. Haka nan a cikin littafinsa Fathul Bari ya ce sanadin hadisin sahihi ne, shine hadisin Hafsa. A cewar da ya a ƙarshe, qala Tirmidhi hadithun hasan, Tirmidhi ya ce hadisi ne hasan. Wannan maganar Tirmidhi ya faɗe ta ne a wajen hadisin Albara ibn Azib, ba hadisin Hafsa ba. Maganar Tirmidhi ya yi ta ne a ƙarƙashin hadisin Albara ibn Azib wanda bai kawo mana shi nan ba. Hadisin Albara ibn Azib yana na cikin Al'adabul Mufrad na Bukhari da Tirmidhi ya fitar da shi, Imam Nasa'i a cikin As-Sunan al-Kubra, Ibn Majah da sauran malamai sun fitar da hadisin Albara ibn Azib. Hadisin Albara ibn Azib shi ma ya zo da wannan, amma shi yadda ya zo cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam idan ya gama sallah, ce idan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya gama sallah, mukan so mu kasance a hannunsa na dama, a ɓangaren sa na dama, saboda ya waiwayo mu, sai muka ji wato ya waiwayo ya kalle mu. Sahabbai suna so su kasance a daman Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake sallah, saboda in ya waiwayo nan ɓangaren yake kallowa, to suna so su yi fuska, su yi ido bi da shi. To shine yake cewa sai na ji shi yana faɗar wannan a bayan sallah: Allahumma qini azabaka yawma tab'athu ibadak. Wannan ya zo a cikin azkar na bayan sallah, suna cikin azkar ɗin da ake faɗa a bayan sallah. Ya zo a cikin ruwayar Albara ibn Azib, ya zo a cikin shi wannan hadisin kuma na bacci, ya zo a cikin ruwayar Albara, ya zo a cikin ruwayar Uqba ibn Amir, ya zo a cikin ruwayar Hudhaifa. Ruwayar Hudhaifa ruwaya ce sahihiya, tana cikin Sunan Abi Dawud. Abu Dawud ya rawaito shi min hadisi Hudhaifa, amma babu ƙarin thalatha marrat. Thalatha marrat wannan bai zo ba sai a cikin ruwaya guda ɗaya, ita ce ruwayar abin hadisin Hafsa ya zo da thalatha marrat. Ita ma ruwayar thalatha marrat ta zo ta hanyar Asim ibn Abin Najud. Asim ibn Abin Najud, Asim ibn Abin Najud al-Kufi yana daga cikin waɗanda malamai suka yi magana akan haddasa, yana da raunin hadda, duk da cewa malamai sukan hassana hadisinsa matuƙar dai ba an samu ya saba ma wasu ba. To shi karan kansa ya yi ittirabi wajen wannan ruwayar, bai ruwaito ta ta fuska guda ba, wani lokaci da thalatha marrat, wani lokaci an ruwaito babu thalatha marrat din. To kuma dukkan ruwayoyin da aka yi daga sauran sahabbai babu thalatha marrat din, wanda yake nuna maka cewa ƙarin thalatha marrat ɗin nan bai inganta ba. Abin da ya inganta shine ana faɗa amma ba a ƙayyade shi, ba a taƙaita shi da uku ba, sau uku. Wannan bai kalmar thalatha marrat ba ta tabbata ba. Hadisi ne tabbatacce, kuma yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake faɗa lokacin da ya zo kwanciya, yakan yi wannan addu'a. Na farko cikin ladubban kwanciya, yana kwantawa ta ɓangaren dama, sannan yana sa hannunsa, tafin hannunsa na dama a ƙarƙashin kumcinsa, yana irin wannan kwanciya. Wannan yana daga cikin ladubban kwanciya. To yayin da mutum ya zo kwantawa, ya fara kwanta ta ɓangaren dama kan hannunsa na dama. Sannan kuma babu laifi cikin bacci ya ci gaba da birgin-birgin ɗinsa yadda ya ga dama, amma dai a farko dai ya yi haka.
Amma mirgin mirgin wannan dama ɗabi'a ce, in ma ba a haka to jiki sai ya ciwo. Wa nuqallibuhum zata al-yamini wa zata shimali, ba haka Allah ya faɗa game da Ashabul Kahfi ba? Allah ya riƙa jujjuya su dama da hagu. To kai ta mirgin mirgin ɗinka kada ya ka faɗo da gado. Amma da a farkon karo to kai irin wannan kwanciyar har lokacin da bacci zai ɗauke ka. Wa fi sahihaini anhu, ko a gama, a bari mu gama tunda mun fara sharhin wannan, da ba mu gama sharhin sa ba. Thumma yaqulu: Allahumma qini azabaka yawma tab'athu ibadaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce: Allah ka tsare ni daga azabarka ranar da zaka tashi bayinka. Wannan addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗarta idan har Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsoron azabar Allah, duk da Allah ya gafarta masa zunubansa, idan ya mayi Allah ya yafe masa. To amma duk da haka bai gushe ba yana yin wannan addu'a, saboda al'amnu min makrillah baya daga cikin abin da yake a aqida ta musulmi. Afa aminu makrallah fala ya'manu makrallah illa alqawmul khasirun. Babu wanda zai amince wa makarin Ubangiji. Saboda ka riƙa jin cewa kai babu abin da zai same ka a lahira, kai kawai aljanna zaka tafi. Maganar azaba wannan ba ku ake yi ba. Wannan al'amnu min makrillah ne, yana daga cikin kaba'ir, yana daga cikin manya-manyan zunubai. Shi yasa Allah ce babu mai yin sa sai mutanen da suke asararru. Har kullun so ake ka riƙa zama mai firgici da tsoro daga azabar Allah tare da kwaɗayin rahamarsa. Duka biyun ake so ka haɗa, kana kwaɗayin rahamar Allah, kana tsoron azabarsa. Yad'una na ragaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Suna bauta mana cikin kwaɗayi da tsoro, suna kwaɗayi, wato suna fatan su samu abin da muka tanadar wa muminai na ni'ima, sannan kuma suna jin tsoro. To waɗannan fuka-fukan dole sai da su ne tafiya zuwa ga Allah subhanahu wataala take samuwa. Idan ba haka ba to mutum zai samu matsala. Wato kada ya zama cikin waɗanda tsoro kawai ya rinjaye su, ta yadda suke ganin za su riƙa ganin, zai riƙa ganin ma cewa shi da wahala ma a ce an tashi kiyama baya wuta. Don haka wannan zai sa kawai ya koma ya sallama kansa ga shaidan, saboda ya riga ya fidda tsammani. To shi ma alqunut min rahmatillah shi ma kabira ce, yana daga cikin manya-manyan laifuffuka. To haka nan kada ya riƙa jin cewa shi ba shi da wata matsala tsakaninsa da Allah kawai, saboda haka shi inda aka tashi alkiyama kawai dole ma zai tafi aljanna. To shi ma wannan al'amnu min makrillah ne, shi ma kuma kabira ce. Don haka abin da ake so ka samu duka biyun, ka samu al-khawf war raja, akwai tsoro akwai kuma kyakkyawan sa tsammani. To Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya nuna al'ummarsa cewa yana da kyau koyaushe bawa ya zo kwanciya ya riƙa tuna azabar Allah, ya riƙa tuna cewa wannan kwanciya tana yiwa ta zama ta ƙarshe a rayuwarsa, tana yiwa Allah ya karɓi ransa daga wannan kwanciya. To ya roƙi Allah ya tsare shi daga azabarsa, ya tsare shi daga azabarsa. Shi yasa yana daga cikin, kamar yadda Anas ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa yana daga cikin yawan addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yawaita yi, yana daga cikin addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yawaita yi: Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya, ka ba mu kyakkyawa a lahira, ka tsare mu daga azabar wuta. Wannan yana daga cikin addu'ar da Annabi yake yawan maimaitawa in yana dawafi tsakanin al-rukunul yamani da kuma al-hajarul aswad. Annabi yana yawaita faɗar wannan: Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allah ka ba mu mai kyau a duniya kuma ka ba mu kyakkyawa a lahira, sannan ka tsare mu daga azabar wuta. Saboda haka kaga wannan yana rushe aƙidar masu cewa ka bauta wa Allah ba tare da kana son aljannarsa ba ko kuma kana tsoron azabarsa, kawai ka bauta Allah dan kana son sa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son Allah, to amma kuma ya san abin da Ubangiji subhanahu wataala ya tanada na kwadaitar da bayansa shine aljanna, da abin da ya tanada na tsoratar da bayansa shine ita ce wutar jahannama. Allah bai yi waɗannan abubuwa ba don wasa.
Bai yi su haka nan a aikin banza ba, ya yi su ne don su zama kwaɗaitarwa, don su zama kuma abin nan, kwaɗaitarwa da tsoratarwa. To idan wani ya ce shi waɗannan agunsa da su da babu duk ɗaya ne, kaga nan akwai renin wayo ga Ubangiji subhanahu wataala, akwai raina wa Allah subhanahu wataala cewa yayi wani abu da shi a gurinsa ba hikima a ciki, ko da shi ko ba shi. Bayan Allah ba haka suka kasance ba. Bayan Allah na farko suna bauta wa Allah kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Suna bauta wa ubangijinsu khawfan wa tama'an, tare da tsoro tare da kwaɗayi. Kaga suna tsoron me? Suna tsoron azabar Allah. Suna kwaɗayin me? Suna kwaɗayin aljanna. Haka Allah subhanahu wataala ya sifanta su. Allah subhanahu wataala ya gaya mana Khalilur Rahman shine Annabi Ibrahim alayhi salam, cikin addu'o'in da ya riƙa yi yana roƙon Allah subhanahu wataala, sai da ya ce waj'alni min warathati jannatin na'im, ka sanya ni cikin waɗanda za su gaji aljanna, ka sanya ni cikin waɗanda za su gaji aljanna, wato ka sanya ni cikin 'yan aljanna. Idan Annabi Ibrahim alayhi salam da matsayin da yake, inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa ma kana minal mushrikin. Wannan matsayin nashi da Allah ya faɗa, duk da haka yana roƙon Allah aljanna. To ya wane ne kuma zai bigi ƙirji ya ce shi ya fi ƙarfin ya roƙi Allah aljanna, ko shi yana bautar Allah ba dan aljannarsa ba? Wannan ba ƙaramin, wato ba ƙaramar magana ba ce. Mutum yana so ya nuna fifikonsa akan annabawan Allah. Annabi sallallahu alaihi wa sallama a hadisin Mu'az, lokacin da ya dogon karatu har wani ya kasa haƙuri ya fita daga sallar ya je ya yi tashi. Bayan ya gama kuma aka gaya, bayan Mu'az ya gama aka gaya masa cewa ga shi wani ɗan saurayi ga abin da ya yi. Annabi ya ce, Mu'az ya ce munafiki ne. Shi kuma da ya je kai kukan sagon Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce gashi yayi mana doguwar sallah, ni kuma ina cikin tsananin buƙata, don haka na ga ba zan iya jira shi sai ya gama sallar ba, na fita daga cikin sallarsa na je na yi tawa, amma kuma ana cewa da ni munafiki. Annabi ya kirawo Mu'az ya yi masa fada, ya yi masa fada, yake cewa afattanun anta ya Mu'az, afattanun anta ya Mu'az, kana so ka fitini mutane to ka sa su daina zuwa jam'i. To a ciki har yake tambayar annabi, yake tambayar shi wannan dan saurayi cewa ya kake sallar, ya kake sallar ka? Yace yana karanta Fatiha, yana karanta Fatiha yana sallah haka, sannan yana roƙon aljanna da wuta. Wato gabanin haka ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da Mu'az suna wata magana da bai ji me suke cewa ba, wato suna wasu magana, suna dan wata magana a cikin sallah, wato kamar a cikin tahiya, bai san me suke faɗa ba. Sai yake cewa ma uhsinu dandanataka wa dandanata Mu'az, ban iya abin da kake faɗa ba kai da Mu'az a cikin tahiya kenan, yayin da kuke tahiya. Sai ya ce kai ya kake sallaka? Sai ya faɗa, ya ce yana roƙon Allah aljanna, yana neman tsarinsa daga wuta. Sai annabi ya ce haulaha nudandin, mu ma wannan abin da ka ji muna faɗa baka ganewa, abin da muke roƙon Allah kenan, muna roƙonsa aljanna, muna neman tsarinsa daga wuta. To kaga wannan ya nuna maka haka annabawan Allah suka kasance, suna fatan shiga aljanna, suna tsoron wuta, duk da cewa Allah subhanahu wataala ya musu garanti babu wani annabin Allah da zai shiga wuta, ko hanyar wuta ma ba za a yi da shi ba. Amma duk da haka ba su gushe ba har suka koma ga Allah subhanahu wataala suna roƙon Allah aljanna, suna kuma neman tsarinsa daga wuta. To kaga wani ya zo ya ce saboda wai shi ya kai wani mataki na walittaka, shi ya fi ƙarfin a ce wai yana son aljanna, shi in dan aljanna ne ma sai ya daina bautar Allah ɗin, in dan wutar tashi ne ma sai ya daina bautar Allah ɗin, baya tsoron a kai shi wuta, baya tsoron, baya son a sa shi aljanna, kawai a bar shi yana bauta Allah dan yana son shi. Wannan magana tana da muni ƙwarai da gaske, domin magana ce wacce take kunshe da abin da malamai suke cewa zandaka. To kaga dai Annabi sallallahu alaihi wasallam duk sanda ya zo kwanciya, kamar yadda matarsa Hafsa ummul mu'minin take faɗa, sai yayi wannan addu'a ce Allahumma qini azabaka yawma tab'athu ibadak, Allah ka tsare ni azabarka ranar da kake tashin bayanka. A hadisin da muka bari a baya shine hadisin Abu Huraira. Wa fi sahihaini anhu an annabi sallallahu alaihi wa sallam qala idza istayqadha ahadukum min nawmihi, idan ɗayan ku ya tashi daga baccinsa, falyaqul, sai ya ce alhamdulillahi alladhi afani fi jasadi Wa radda alayya ruhi wa adhina li bi dhikrihi. Idan ɗayan ku ya tashi daga baccinsa, falyaqul, sai ya ce: alhamdulillahi allazi afani fi jasadi. Godiya da yabo da kirari su tabbata ga Allah wanda ya bani lafiya a jikina, wa radda alayya ruhi, ya dawo min da raina, wa azina li bi dhikrihi, ya bani izinin ambatansa, wato ya bani damar ci gaba da ambatansa. Wannan hadisi shine hadisin Abu Huraira wanda ya gabata. Hadisin Abu Huraira da ya gabata, idza qama ahadukum an firashihi thumma raja ilayhi falyahazwa har zuwa ƙarshe, inda yake cewa abin nan, wa idza taja'a falyaqul bismika allahumma rabbi wada'tu janbi wa bika arfa'uhu, har zuwa ƙarshe. To Bukhari da Muslim ba su fitar da wannan ƙarin ba. Wannan ƙarin da ya kawo ya ce wa fi sahihaini baya cikin Sahih Bukhari da Muslim, domin a ruwayar Muhammad ibn Ajlan ce. Muhammad ibn Ajlan shi ya taƙaita da wannan ruwaya, shi yasa ba su shi kuwa a ruwayar Muhammad ibn Ajlan akwai magana a kanta. Shi saduq ne shi karan kansa, sannan kuma in ya rawaito daga Abu Sa'id al-Maqburi akwai magana a kanta. To shi yasa suka ƙauracewa, wato suka gujewa kawo wannan ƙarin a cikin ruwayarsu, ba ta cikin Bukhari da Muslim, ba kamar yadda shi Ibn al-Qayyim ya nuna ba. Wanda suka fitar da wannan ƙarin su ne a Imam Tirmidhi. Imam Tirmidhi ya fitar da wannan ƙarin, kuma wasu daga cikin malamai sun hassana ruwayar, kamar Ibn Hajar ya hassana ta a cikin Nata'ijul Afkar, saboda ruwayar Muhammad ibn Ajlan an Abi Sa'id al-Maqburi, Sa'id ibn Abi Sa'id al-Maqburi an Abi Huraira, martabar hasan ce, sai dai idan an samu wani saɓani shine ake raunana ta. Saboda haka cewa wa fi sahihaini a kawo kuma wannan ƙarin baya cikin sahihaini. A ciki yana nuna idan ya farka daga bacci yana yin wannan addu'a cikin addu'o'in farkawa daga bacci, wanda addu'a ce da ta ƙunshi yabo da yi wa Allah godiya da yi masa kirari kan abin da ya bawa bawa na lafiya, ya kwanta lafiya ya kuma tashi lafiya. Afani fi jasadi, ya bani lafiya a jikina, a gangar jikina. Nawa ne zai kwanta lafiya lau amma kuma ya tashi da wata larura? Amma ka samu ka kwanta ka tashi lafiya, to wannan ba karamar ni'ima ce daga Allah ba da ya kamata ka kakkamanta da ita. Wato bawa gaba ɗaya rayuwarsa cikin ni'imar Allah yake birgima, wato yana ta birgima ne cikin ni'imar Allah, yana ta fudum fudum ne cikin ni'imar Allah. Saboda yake buƙatar koyaushe zan mai godiya. Saboda bacci da ka kwanta kai ka samu bacci ni'ima ce. Wani yana neman ya samu bacci bai samu ba, yana fama da rashin bacci, yana neman likitocin da za su taimaka masa su ba shi maganin da zai sa shi bacci. Wataƙila ya yi yawo ƙasashe yana neman warakar wannan cutar bai samu ba. To kai ya kasance duk sanda ka zo ka kwanta sai Allah ya kawo maka baccin sai ka yi. Sana bayan ka yi baccin, ka gama baccin, ka tashi ka ji jikinka garau lafiya lau, wata ni'imar ce har ila yau ƙari. Saboda ka kakkamanta cikin wannan ni'ima ka kake rayuwa a cikinta. Wasu sun rasa wannan. Wani ya kwanta sai ga wasu aka ɗauka, wani ya kwanta ya tashi da paralyze, wani ya kwanta gashi nan dai da yawa ana ji ana ta suna ta faruwa. To bawa ya je ya kwanta bacci ya tashi lafiya, to ya kamata ya tuna wannan ni'imar da Ubangiji subhanahu wataala ya bashi a cikinta, ya yi wa Allah godiya. To shine yake cewa alhamdulillahi allazi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi, ya bani lafiya a jikina sannan ya dawo min da raina, wa azina li bi dhikrihi, sannan ya bani damar ambatansa. Tunda har ka tashi kai wannan zikirin shi kansa wata ni'imar ce. Har ka samu dama ka tuna cewa Ubangiji subhanahu wataala ya maka ni'ima cikin baccinka, ya maka ni'ima cikin farkawarka, ka gode masa akan wannan, to wannan godiyar ita kanta ni'ima ce. Shi yasa wasu bayan Allah suke cewa godiyar mu ga Allah ita ma ni'ima ce da take buƙatar godiyar. Wato Allah ya baka ni'ima, ka ce wa Ubangiji na yi godiya bisa ga wannan ni'imar, to wannan godiyar ni'ima ce. Wani bai iya yin ta. Nawa ne yake cikin ni'imar Allah yana ta kai kawo, amma bai taɓa rana tsaya bai taɓa tuna cewa Allah ne ya masa wannan ni'imar ba har ya buɗe baki ya gode masa. Kai Allah ya maka wannan gamdakatar ɗin, ya zama ya baka dama kai ka tuna ni'imar da yake cika ke ciki har kai wa Allah godiya. Kaga Godiyarka ita kanta ni'ima ce. Shi yasa suka ce godiya ga Allah ba za ta yanke ba kenan, tunda in kai godiya wata ni'imar ce kuma ta haifu, to ita ma tana buƙatar godiyar kenan. In kai wata godiyar, to kaga wata ni'imar ta sake haifuwa, to akwai lokacin da zaka daina godiyar? Saboda haka babu ranar ƙare ta, sai dai kai iya abin da zaka yi ka gama. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afala akunu abdan shakuran, ba zan zama bawa mai godiya ba, ba zan zama bawa mai godiya ba. Allah subhanahu wataala ya yabi annabi Nuhu alaihi salam, innahu kana abdan shakura, shi lalle shi bawa ne mai yawan godiya ga Allah. Allah bai faɗi wannan ba sai dan kasancewar wannan aiki babba ne, godewa Allah wani babban abu ne. Don haka Nuhu alaihi salam ya cancanci ya zama cikin masu godiya. Allah cewa Annabi Musa wa kun minash shakirin, ka zama cikin masu godiya, ka zama cikin waɗanda suke godewa Allah subhanahu wataala. Wa fi sahih Muslim, zamu dawo hadisin mu. Wa fi sahih Muslim an Anas ibn Malik anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana idha awa ila firashihi qala alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa kafana wa awana fakam mimman la kafiya lahu wa la mu'wi. A cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Anas ibn Malik ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya je kwanciya shimfiɗarsa ko in ya kwanta a shimfiɗarsa, kala yakan ce alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana, yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah wanda ya ciyar da mu kuma ya shayar da mu, wa kafana kuma ya ba mu abin da ya ishe mu, wa awana kuma ya ba mu wurin kwana. Fakan mimman la kafiya lahu, nawa ne ba shi da wanda zai ba shi abin da ya ishe shi, wala mu'wiya, ba shi da inda zai je ya kwanta, ba shi da gurin kwana, ko ba wanda zai ba shi gurin kwana. Wannan hadisi kamar yadda ya ce Imam Muslim ya fitar da shi, Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad, hadisi ne tabbatacce, kuma yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa lokacin kwanciyarsa, yi wa Allah subhanahu wata'ala yabo da kirari da har ya kawo shi wannan lokaci, gashi ya ci ya sha ya ƙoshi, Allah ya bashi abin da ya ishe shi a yininsa, ya kuma bashi gurin da zai kwanta. Waɗannan ni'imomi ne da da yawa daga cikin mutane ba sa ƙaddara su, ba sa tunaninsu. Allah ya baka abin da zaka ci ka sha a yininka, ya baka gurin da zaka kwanta ka yi bacci lafiya lau. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce. Da yawa sun rasa wannan ni'ima. Inda Allah subhanahu wata'ala ya ga dama sai ka yi ni da yunwa ka rasa abinci, ka nemi abin da za ka sha mai daɗi ka rasa, ko ya baka ko ya barka, wato ya baka abincin, ya baka abin shan, amma kuma bai baka lafiyar da za ka iya ci ka sha ka more su ba. Amma Allah ya baka lafiyar jiki da za ka ci ka ji ɗanɗanon abincin ka ƙoshi, ya baka abin da za ka sha ka ƙoshi, kuma ya baka abin da ya ishe ka da kai da iyalanka. Shine alkafaf, arrizqul kafaf, shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cikin sa. Yana da rizqul kafaf, yana da abin da zai ci ya ci da iyalansa. To ka samu abin da zaka ci ka ci da iyalanka, wannan ni'ima ce da ba karama ba. Sannan ya baka wajen da zaka kwanta. Mutum nawa ne yake fama da matsalar matsuguni? Kai idan Ubangiji subhanahu wataala ya hore maka waɗannan ni'imomi, ai kaga babu shakka ya maka gagarumar ni'ima da ya kakkamanta da wannan ni'ima, ka riƙa tunawa. Idan ka rasa wani abu da wani ya samu yake da shi, to kakkamanta cewa ka samu abubuwa da yawa da wasu kuma sun rasa. Duk abin da kake jin ka rasa, to kuma ka samu abubuwan da yawa da wasu kuma sun rasa su. To kada ka manta da wannan, ka riƙa yi wa Allah godiya akan wannan. Shi yasa a gaba ya ce fa kam mimman la kafiya lahu, da yawa waɗanda ba su da abin da zai ishe su, ba su da kuma wanda zai iya isar musu da abin da ba su abin da zai ishe su, suna nan da yawa. Za su yi ni da yunwa su kwana da yunwa, suna nan da yawa. Kai ya baka abin da ka cika ƙoshi a yininka, ka ciyar da iyalanka. Sannan wala mu'uya, wala mu'uya, baya da wanda zai bashi gurin kwana ma, yana fama da matsalar matsuguni, yana fama da matsalar muhalli. Wasu ma a waje suke kwana, wasu a tantuna, wasu a wuraren 'yan gudun hijira, su ga sunan dai matsaloli da yawa, wanda idan kai ka tuna cewa Allah subhanahu wataala ya kawar maka da waɗannan matsaloli, to ashe kaga ya baka ni'imomi Ba kaɗan ba da bai kamata ka manta da su ba. Shi yasa har kullum bawa yakan manta da ni'imomin Ubangiji ne yayin da ya zama na baya kallon na ƙasa da shi, yana kallon na sama da shi. A harkar ibada ce kawai ake so ka kalli na sama da kai. Harkar lahira kullum ka riƙa kallo waɗanda suka riga suka yi maka fintinkau don kai ma ka zuba tsere da su, kaga ka kamo su ko ka wuce su. To a nan abu ne mai kyau, wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Akan wannan masu tsere, masu zuba tsere su zuba. Ka yi ƙoƙari idan an ce maka wane kaza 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 yake na aikin ibada, bautar Allah, ka yi ƙoƙari kai ma ka kwatanta nashi ko ka ma wuce shi. Haka sahabbai suka riƙa munafasa a cikin wannan babin. A harkar duniya kuma to ka riƙa kallon na ƙasa da kai, to sai ka riƙa gane irin ni'imar da Allah ya maka, sai ka zama kullun kana yi wa Allah godiya. To kuma wannan sai ya zama dalilin da zai sa Allah ya ta ƙara maka. La in shakartum la azidannakum, in dai kuka gode zan ƙara muku. To haka Ubangiji zai ta maka ƙari. To amma har kullum in kana kallon na sama, kai kuma ni'imar da Allah ya baka kana renawa, to kuma jawo wa kanka kake yi, Ubangiji subhanahu wataala ya ta kuntata maka cikin rayuwarka. Saboda a harkar duniya kullum ka kalli na ƙasa da kai, sai ka gode wa ni'imar Allah. A harkar lahira kuma kullum ka kalli na gaba da kai wanda ya wuce ka, sai ka ƙara ƙoƙari da himma, ka ƙara ƙoƙari da himma na kaga cewa ka cin masa, kai ma tafiyar an yi da kai. Wa fi sahihihi aidan, haka na a cikin Sahih Muslim, an Ibn Umar, daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu, annahu amara rajulan, Abdullahi dan Umar ya umarci wani mutum, idza akhadha madji'ahu, idan ya je kwanciya, an ya kula Allahumma anta khalaqta nafsi wa anta tatawaffaha, laka mamatuha wa mahyaha, in ahyaytaha fahfazha wa in amattaha faghfir laha, Allahumma inni as'aluka al'afiyah. Qala Ibn Umar sami'tuhunna min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A wani hadisi ne tabbatacce, yana cikin Sahih Muslim, yana cikin Musnad Imam Ahmad, yana cikin Sunan Nasa'i fi Amal al-Yawm wal Layla, Sunan Nasa'i al-Kubra, shine a cikin littafin Amal al-Yawm wal Layla. Hadisi ne wanda Abdullahi dan Umar, Abdullahi ibn al-Harith shi ya ji shi daga Abdullahi dan Umar, yake cewa Abdullahi dan Umar ya umarci wani mutum, idza akhadha madji'ahu, in yaje kwanciya, ya zauna a kwanta a makwancinsa, an ya kula, ya ce Allahumma anta khalaqta nafsi, ya ce ya Allah kai ka halicci kaina, wato kai ka halicce ni, wa anta, kai ka halicci raina, wa anta tatawaffaha, kuma kai kake karɓar raina, laka mamatuha wa mahyaha, mutuwar raina da rayuwarsa duk yana hannunka, duk mulkinka ne. In ahyaitaha fahfazha, in ka raya wannan ran to ka tsare min shi, wa in amattaha faghfir laha, in kuma ka karɓi wannan ran to ka gafarta masa. Allahumma inni as'aluka al'afiya, ya Allah ina roƙonka lafiya. Lokacin da ya gaya ma wannan mutumin, sai mutumin ya tambaye shi, a sami'tahu min Umar? Sai mutum yake cewa daga Umar ka ji wannan magana, wato ka ji wannan addu'a, don ya ga Abdullahi dan Umar. To sai yake cewa daga Umar, inda yana saya san Umar babban sahabi ne, khalifa, ce daga Umar ka ji? Sai ya ce la, mimman huwa khairun min Umar, min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na ji ta daga wanda ya fi Umar, shine daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda wannan shine fiqhun sahabbai. Haka dangana abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam to an je ƙarshe. Saboda haka baka cewa kuma wani ya ce bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aqulu lakum qala Rasulullah wa taquluna qala Abubakar wa Umar. Abdullahi dan Abbas ina cewa manzo Allah ya ce, kuna cewa Abubakar da Umar sun ce. To idan har Abubakar da Umar ba su kai waɗanda za a gwara su da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ka gaya mun wanda ya isa a ce ga maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ce ah to wani ba ya ce kaza ba, an gama magana. Shi yasa ya ce ka ji wannan daga Umar ne? Sai ya ce na ji ta daga wanda ya fi Umar alkhairi, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi kamar da kuka gani hadisi ne tabbatacce, kuma a ciki Abdullahi dan Umar yana umartar wannan mutum da cewa ya wannan addu'a. Tana cikin addu'o'in da ake yi a lokacin kwanciya. Allahumma anta khalaqta nafsi, ya Allah kai ka halicci raina, wa anta tatawaffaha, kuma kai kake karɓar ran lokacin mutuwa, kai kake zare wannan ran ko kai kake riƙe shi bayan ya fita daga gangar jikinsa. In ka so wannan jiki ko wannan mai jikin ya mutu, Ya koma gare ka sai ka riƙe ran. Laka mamatuha wa mahyaha, mutuwar ran da rayuwarsa duk naka ne, duk mulkin ka ne, tunda kai ka yi shi, don haka kai ne mai barin shi, kai ne mai karɓe kayanka. In ahyaitaha, in ka raya wannan ran, fahfazha, ka tsare wannan ran, ka tsare mun wannan ran. Mun yi maganar hifzullahi subhanahu wata'ala, tsarewar Ubangiji subhanahu wata'ala, mun yi maganar kashe-kashenta a baya. Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsare ka a rayuwarka, a addininka, a jikinka, ya tsare ka a abin a addininka, ya tsare maka duniyarka, ya tsare maka lahirarka. Duk wani yana daga cikin tsaron Ubangiji subhanahu wata'ala. Saboda haka wani addu'a alhifzu a nan ya shafi duka tsaro, ya tsare maka lafiyarka, ya tsare maka dukiyarka, ya tsare maka iyalanka. Wannan tsarewa ce ta rayuwar duniya, ta shiga cikin fahfaza, ta shiga cikin wannan tsarewar. Ta kuma tuna Allah subhanahu wata'ala shi yake sa ka same ta. In kana son Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsare ka, ya baka kariya, to ka riƙa tuna shi a cikin yanayin duk cikin yanayin da kake, musamman a lokacin da kake cikin yanayin yalwa. Ta'arraf ila Allah fi rakha'i ya'rifka fi shidda, ihfazillah yahfazka. Tsare iyakokin Allah subhanahu wata'ala, ka tsare dokokin Ubangiji, kai ma sai Allah ya tsare ka. Kuma akwai tsarewa ta lahira, wato tsarewa ta addini. Ubangiji ya tsare maka addinin ka, kada wata shubha ta wata karkatacciyar hanya ta kwashe ka, ko wata sha'awa ta duniya ta kwashe ka. Wannan hifzi ne, tsarewa ce da Allah yake yi wa mutum ta faska addinin sa, wanda ta fi ta farko, ta fi ta farko muhimmanci, ta fi Allah ya tsare maka lafiyarka ko dukiyarka ko iyalanka, ya tsare maka addininka yana gaba. To kalmar fahfazha duk ya ƙunshi a roƙon waɗannan nau'uka biyu na tsaro da bawa yake nema wajen Allah. Fa in amattaha faghfir laha, in ka karɓi wannan ran daga wannan baccin, ka karɓi wannan ran, to ka gafarta masa. Da in Allah ya karɓi rai shikenan, babban abin da mamaci yake nema shine gafara. Babban abin da mamaci yake buƙata bayan mutuwarsa shine gafara ta Ubangiji. Shi yasa babu abin da zaka yi wa mamaci gata da shi irin ka riƙa roƙa masa gafara bayan ya mutu. Ce Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya yafe masa. Wannan shine mafi girman gata da bawa mamaci yake nema a gurin ƴan. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya shar'anta sallar jana'iza. In mutum ya mutu, farkon haƙƙinsa da yake kan masu rai, ƴan uwansa masu rai, shine su yi masa sallah. Sallan nan addu'a ce za su yi masa a ciki. Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa. In sun kai shi kabari sun binne shi, su yi masa addu'a, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa. Wannan shine babban abin da yake buƙata a ciki. Is'alu la akhikum at-tathbit fa innahu al'ana yus'al. Ku nema masa gafara, ku nema masa tabbaci, domin za a tambaye shi. Ku yi wa dan uwanku gafara. Haka nan Allah subhanahu wataala ya ba wa mu'minai tarbiya. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Tarbiyar da ya ba wa mu'minai da za su zo daga baya su nema wa waɗanda suka rigaye su zuwa ga Allah subhanahu wataala gafara. So wannan shine ita ce sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba kamar yadda wasu ke zaton cewa idan mutum ya mutu a yi masa sauka, a sauke masa alkur'ani. Ba inda aka ce ka yi wa mamaci sauka alkur'ani. Baka sani ba ma a cikin alkur'anin kana ta karanta wasu ayoyi da ya yi tafacali da su a rayuwarsa, wasu dokoki da ya ta takawa a rayuwarsa. Mala'iku suna cewa to kaji ko kaji ƴan uwanka ma, ashe ka sha jin ana karanta wannan. So gafara yake nema, gafara, Allah ka gafarta masa, Allah ka yafe masa, shine abin da yake nema. Amma an je makabarta ana cewa ku karanta qul huwallahu, ku karanta inna adaina, duk har yanzu ba ku ce Allah ya gafarta masa ba, har yanzu ba ku ce Allah ya gafarta masa. Saboda haka wani lokaci idan ana yin abu da ka ba a san me ake faɗa ba, shine ake shirme. Kuma mutum ya riƙa ganin daidai yake, a yi masa ya ladifu, a yi masa kaza, a yi masa kaza. Ka yi masa addu'a lokacin ka ce Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa ƙarshen wahalarsa kenan, Allah ya yalwata kabarinsa, Allah ya haskaka masa, Allah ya kai shi gidan aljanna. Wannan shine babban abin da yake so. In kai sa'a mala'iku suka yi amin, shikenan ka taimaka wa ba dan uwanka. Amma kai ta karanta wasu abubuwa isu iza ja'a, iza ja'a labari aka bayar na sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to shi a nan fa duk ba shi haka kai ƙarshen iza za a ba shi.
Ko inna a'tainaka al-kautsara. Bayani ake na falalar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi bai ka roƙa masa ba, ka roƙa masa komai ba. To shi yasa yake cewa fa in amattaha faghfir laha, in ka karɓi ran to ka gafarta mata. Allahumma inni as'aluka al'afiya, ya Allah ina ne roƙonka lafiya. Al'afiya, lafiya a nan ta shafi lafiyar jiki, ta shafi lafiyar addini. Ka roƙi Allah ya baka lafiya a gangar jikinka, ya baka lafiya a addininka, ka zauna lafiya da Allah subhanahu wata'ala da sauran al'umma. Wannan duk yana cikin kalmar al'afiya. Kalmar al'afiya ba wai tana nufin lafiyar jiki kadai ba, tana nufin dukkanin, wato ka samu as-salamatu min al'afat, shine al'afiya din. Ka kuɓuta daga wasu cututtuka, cututtuka na jiki da cututtuka na zuci, don Allah subhanahu wata'ala ya kuɓutar da kai. To kaga wannan ashe ba karamar addu'a bace ita ma da mutum yakan yi yayin da yake zo kwanciya, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala yana ansa addu'ar mai addu'a yayin da ya addu'a da ikhlasi da zuciya mai cike da gaskiya da ya tsakaninsa da Allah. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.